Ihtajja bihi al-Bukhari. To bari ku ji, Imam al-Bukhari ya kafa hujja shi da wannan hadisin fi jawazi ghibati ahli al-fasadi, wurin halascin kayi magana ko ka ce gulman mutane ma'abota ɓanna. Mun gane ko? Sannan kuma wa ahlin rib, ahlin rib da ma'abota rudi. Arrib ba arraib ba ko? Arrib ma'abota rudi. Wani mutum ya yi packaging kansa gwanin sha'awa, amma kuma ɗan 419 ne, maha'inci ne. Wani ma zai yi ƙoƙari ya zo ya gaisa da wani mutum mai ƙima a idon mutane, bai san shi ba, bai san shi ba, amma sai ya zo ya nuna kaman ma ya san shi, har ya ɗan mai wata magana a kunne haka, mutum ya ɗan yi dariya ko kuwa ɗauka akwai wata sanayya, to kuma daga baya kuma sai ya dawo kuma sai ya kifar da mutane, zamba cikin aminci. To irin wayannan mutanen ba laifi ba ne a yi izina a kansu. To Imam al-Bukhari shi ya kafa hujja da wannan hadisi akan halascin yin magana akan mutanen da suke ma'abota ɓarna kuma ma'abota ruɗi da yaudaran mutane. Kenan wannan yayi daidai da maganan Malam Muntari ko yayi daidai da maganan injiniya? Fiƙihun Imam al-Bukhari da nawa yayi daidai? Ko kuma in ce naku shine yayi daidai da Imam al-Bukhari? Ba nashi ba ne zai daidai da naku, sai dai naku yayi daidai da mene? Da nashi. In aka yi wancan ya zama tashbihul maqlub, shi ma ya halasta. Eh, wurin malaman balaga shi ma ba laifi ba ne, ya zama tashbihul maqlub. Ya yi daidai da na Malam Muktar kenan ko? Na'am. Na biyu, wa anha qalat, kuma daga ita Aisha Allah ya kara ta mata yarda, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, ma azunnu fulanan wa fulanan ya'rifani min dinina shay'an. Annabi ce ba na ganin wane da wane sun san wani abu game da abin da ya shafi addinin nan namu, ba su san komai ba. Rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Qala al-Layth, Imam al-Bukhari yake cewa al-Layth yake cewa Ibn Sa'ad kenan, ahadu ruwatil hadith, ɗaya daga cikin marwaita wannan hadisi, cewa hadhanir rajulani, wa'annan mutane guda biyun da annabi ya izina zuwa gare su ba tare da ya ambata sunayensu ba, kana minal munafiqina, suna daga cikin munafukai ne. To sai annabi ya yi magana kan cewa to da wane da wane fa ba su san komai game da abin da ya shafi addini ba, amma bai fito ya ce su munafukai ba ne, amma dai ya nuna cewa ba za a koyi komai na addini a wurinsu ba, la qawlan wala fi'lan. Wannan wata gaba yake tsokaci a kai kenan, yana nan akan tahzir al-muslimin ko? Wa an Fatimata binti Qais radiyallahu anha. Wannan hadisi an samu shi daga Fatima yar Qais, Allah ya kara mata yarda. Tana daga cikin almuhajiratul awwal, wanda suka yi hijiran farko, tana daga cikinsu, kuma tana daga cikin matan da ake ce ma zatu aqlin wafiri, ma'abota hankali cikakke. Musan ya ce mata masu tauyayyen hankali ne, amma bai hana a cikinsu kuma ka samu wasu mace mai kamar maza, kamar yadda a cikin mazan masu cikakken hankali za ka samu wani ƙwaƙwalwan shi kamar ta kaza ce. Ga shi namijin amma kuma bai kawo wuta sam. To an yi amfani da galibin abin da ke faruwa ne. To ita wannan tana daga cikin zatu aqlin wafiri, tana da hankali cikakke, kuma a gidanta ne ashabu shura suka tattaru aka yi mitin. Da farko ta auri wani, sai wancan ya zo ya sake ta, sai waɗannan mutanen suka zo neman aurenta. Maza biyu ta aura, daga wancan na farkon wanda ba zan iya tuna sunan shi yanzu ba, sai waɗannan da za mu zo mu karanta karatu a kansu. Kuma sahabbai Sun ita ma ruwaya a wurinta, ta rawaito dai hadisai wanda aka kiyaye guda 34. Tabi'ai da yawa sun rawaito hadisai daga gare ta, manya-manyan tabi'ai. Ita ce Fatima bintu Qaisin, Allah ya kara mata yarda. Qalat, take cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na zo wurin annabi, faqultu, sai na ce mata, inna Abal Jaham wa Mu'awiyata khatabani. Ta ce da Abu Jaham da kuma Mu'awiya sun zo sun nemi aure na. Mun san Abu Jaham ko? Wa zai tuna mana wani abu game da shi? Karatunmu na Umdatul Ahkam. Now, kyautar riga da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har annabi ke cewa ku zo min da mene? Yawa, Abi Jahami. Yawa, to shine wannan. Kenan dan mutum yana maka alheri, kuma in yana da wata illa aka zo bincike kuma fa za ka faɗa. Babin alherin daban kuma halin shi daban. Amma mu ba haka muke ba. In mutum na maka ta bakin gabi suka ce one love. In dai mutum yana maka one love, to kai shi kenan baka da gwani irinsa. To wannan kuma ba adalcin musulunci ba ne. Inda yi daidan a yaba ya yi daidan, amma inda ba daidai ba kuma a buƙata ta taso kuma a faɗa. In mutum marowaci ne, bai taɓa maka komai ba, amma kuma yana da nagarta, kuma aka zo faɗin nagartar shi. To kun ga wannan ya taɓa ba annabi kyauta ko? To amma bari ku ji da ya je neman aure me ya faru. Su biyu sun nemi aurenta, sai ta zo neman shawara. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce mata, amma Mu'awiya, to kin ga Mu'awiya ɗan Abi Sufyan, to fasu'lukun, talaka ne, la mala lahu, ba shi da ko sisi. Mutumin kirki ne amma fa bai da kaya a hannun shi. Wa amma Abul Jaham, amma shi kuma can ga Abu Jaham, fala yada'u al'asa an atiqihi, baya sauke sanda a kafaɗarsa, baya sauke sanda a wuyarsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Amma bari mu ji a ruwayar Muslim me aka fassara wannan rashin ajiye sandan nan. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwayar ta Muslim, wa amma Abul Jaham, to kin ga Abu Jaham, to fa darrabul lin nisa'i, mabigi ne, mai yawan dukan mata ne. Abu bai taka kara ya karya ba, yanzu zai kai hannu. Shi mutum ne mai dukan mata. Wa huwa tafsirun li riwayatin. Malai ce wannan wani tafsiri ne, wata fassara ne ga waccan riwayar. Ai la yada'u al-asa an atiqihi, shine ma'anan bai ajje sanda a kafaɗansa kullum. Yadda ka san ba fulatani shi sandan shi a wuyar shi take. To saboda haka haka wasu suka fassara, amma wasu malamai suka ce wakila abin da ake nufi ma'anahu kathirul asfar, shi mai yawan tafiye-tafiye ne, baya yawan zama a gida, yana fatauci. A wancan lokacin kasuwanci da ake yi da raƙuma ne, to wanda kuma zai ɗauki kaya a raƙumi dole yana buƙatar sanda. To faɗin cewa bai ajiye sanda a kafaɗarsa ko a wuyansa, ma'ana yana yawan tafiya. Haka wasu malamai suka fassara, kamar yadda wannan ɗan uwan ya yi caraf kafin ma makaranta yake cewa wato mutumin mai nema ne kenan. Haka wasu malamai suka fassara, wato mai nema, mai yawan fatauci wurin neman abinci. Wasu malamai suka ce na farkon ya fi fitowa fili saboda wancan lafazin da ya fassara ce darrabun linnisa. A yanda wasu malamai suka ce la mani alil jam, ba abin da ya hana a haɗa duka biyun, ga dukan mata ga rashin zama, to da wanne za ta ji? Sannan kuma at the same time ana alamta maka cewa to akwai ɗan gari a hannunsa. Ai mai jari shi ke fatauci, shi ke kaiwa ya komo. To yana da kuɗi amma matsalarsa ba zama, sannan kuma ga duka. Shikenan duka nan wurin annabi ya faɗa game da su.
Illarsu wadda kuma tana da tasiri a wurin zaman auren. Bai ce ba to kin ga Abu Jaham mutum ne mai kyauta mai alheri. Ya taɓa bani wata babbar riga aska biyu ko? Eh, ina jin ai kamar biyun ta fi tara ko? Yawwa. To saboda haka ya bai faɗi wannan ba, tunda ba kyautar za ta zauna da ita ba, halinsu kuma daban. Annabi ce to gaskiya yana duka kuma bai zama. Amma a nan aka tsaya. A wata ruwayar sai annabi ce mata to ni duka a cikinsu ba gwanina, ni gwanina shine ke auri Usama dan Zaid, ni da candidate ɗina ke auri Usama dan Zaid, Zaid kuma dan Haritha. Haka nan kuma ta aure shi. Ta ce kuma wallahi daga baya sai da na zo na ji daɗin zaɓin annabin nan. Ta ce na zauna da shi kuma na gane cewa miji ne shi. To a nan wurin annabi ya faɗi aibinsu wurin an zo neman mene istifta ko wurin neman surukuta ko a wannan wurin shine dalilin kawo wannan. Wa an Zaid bin Arqam radiyallahu anhu, wannan hadisi shi kuma daga Zaidu dan Arqam, Allah ya kara masa yarda. Qala yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safarin, mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata tafiya. Asaban nasa fihi shiddatun, wato shidda, tsanani, yunwa, wahala ta samu mutane a wannan tafiyar da muka fita. Kun ga shiddatun din shine mai kenan? Ba a matsayin a nahawu. Shiddatun din shine mene? Fa'ili. Ina fi'ilin? Asaba. To tunda fa'ilin mace ne, me yasa fi'ilin ba a sa mai alaman mace ba, aka ce asaba ba a ce asabat ba? Na ba a samu agreement ba. Haka ne ko? Idan ma'aikaci namiji ne, aikin zai zama namiji. Idan ma'aikacin jandan mace ce, to aikin zai zama an sa mashi mace. To anan me yasa aka ce asaba ba ce asabat ba? Mubtada da khabar? To akramakallahu, ina mubtadan ina khabar din?
Khabar ɗin kenan. Mubtadan gashi nan a farko shidda.
Na'am.
Shi kuma fi'ilin nan da maf'ulin bihi nan fi mahalli raf'un fa'il mubtada.
Fi mahalli raf'in mubtada. Na'am. Sai ka ƙara duba nahawun nan malam. Ai mubtada da'iman ya'ti isman, khabarin ne yake zuwa jumla fi'liya ko ya zo jumla ismiya. To yanzu kana nufin shidda shine mubtada, asaban nasa shine khabar mubtada muqaddam, shidda mubtada'un mu'akhkhar. To shidda nakira ne ko ma'arifa? Nakira tana zama mubtada, abinda za a bada labari akan shi kuma ba a san shi ba abadan abadan. Wannan mun yi karatun nan da ku, mun yi shi ba ɗaya ba ba biyu ba a tafsiri. Mun yi shi da ku ba ɗaya ba ba biyu ba a tafsiri. In muka zo tafsirin ayoyi irin wannan sai mu ce ga dalili ga dalili. To ashe kuna barin shi ne kawai a wurin kenan. Na'am.
Malam, muka bi annas ɗin, kamar kalma ce tu'annas wa tuzakkar.
Eh. Na'am.
Shi yasa aka amfani da asaba.
Ai yanzu shi annas maf'ulun bihi ne. Ba ruwan shi a harkar nan, shi ba ma ɗan jam'iyya ba ne. Shi rikicin bai ma safe shi ba. Rikicin yana tsakanin ma'aikaci ne da aiki.
Kalmar shidda ɗin,
Na'am.
kamar kalma ce ita wanda tu'annas wa tuzakkar.
Na'am ya mu'allif.
Malam, kamar kenan ana yi amfani da abin da ake magana a kai, tafiya kenan. Al-mazkur kenan za a ce.
Kenan zai koma can baya. To ta shiddan mu kai ta ina an mun ƙwace mun ba wani. Akan kaddara fa'ili ne idan bai zo a jumla ba sai a kaddaro shi. To tunda ko gashi a zahiri maganar lalibai duk bai taso ba. A tafsirinmu na suratu Hud da muka zo kissar Samudawa sai aka ce wa akhadha allazina zalamu sayhatu, Ba a ce wa akhadhatil ladhina zalamu sayhatu ba. Amma da muka je na Shu'aib sai aka ce wa akhadhatil ladhina zalamu sayhatu. A can aka tabbatar da ta'u, a can kuma ba a tabbatar da ta'u ba, kuma duka salon magana ɗaya. To na yi wannan bayanin a wannan wurin. To duk lokacin da aka samu alfasil bainal fi'il wal fa'il, to ya halasta kai tazkiri ko kai ta'anifi. Karatun kenan. Kun fahimci abin? Duk lokacin da aka samu wani abu ya zo ya sha makance tsakanin ma'aikaci da aikin, ma'aikacin bai biyo kan aikin kai tsaye ba, to kana da zaɓi, ko ka ba aikin damirin namiji ko ka ba shi damirin mace. Can da aka ce wa akhadha allazina zalamu as-sayhatu, kun ga as-sayhatu shine fa'il, akhadha shine fi'ilin, allazina zalamu ya raba tsakaninsu. To shi yasa a farko aka ce wa akhadha allazina zalamu as-sayhatu, aka yi amfani da damirin namiji. Can gaba kuma aka ce wa akhadhatil ladhina zalamu as-sayha, an samu alfasil. To ya halasta ka zakkara ko ka annasa. Allah sa mun kiyaye. Me ma kai mu nan wurin ne? Duk karatun ne? To back to business. Faqala Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai ce la tunfiqu ala man inda rasulillah hatta yanfaddu. Kada ku ciyar da dukiya ga waɗannan da suke wurin annabi, wato sahabbai kenan, hatta yanfaddu. Wannan hatta ɗin litta'alili ce ba lilghaya ba, kenan sai ya zama li ajili an yanfaddu. Kada ku taimaka musu da komai dan su watse su bar wurin annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda su munafukai ne. Su kuma ɗabi'arsu shine fa in utu minha radu wa in lam yutu minha za hum yaskhatuna. In an ba su za su yarda da mutum, za a yi fira da su, a yi wasa, a yi dariya, amma in ba a ba su ba to fushi ne. To yayi suka ce to tunda an shiga wahala kuma akwai tsanani kuma ana buƙatar agaji, su kuma akwai abu a hannunsu, su kuma munafukai ne. Sai suka ce to kar ku taimaka, in kun tashi taimakawa kar a ba wanda suke kewaye da annabi. In wahala ta dame su to ai sai su gudu su bar wurin, sai su dawo inuwa. Kuma sun ƙara tawagan munafukai kenan. Mun gane? To saboda haka wa qala, sai shi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yake cewa la in raja'na ila al-madinati, kuma idan muka koma garin Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla, wanda suke maɗaukaka za su fitar da waɗanda suke su ne ƙasƙantattu daga garin Madina. Yana nufin su ne maɗaukaka, su manzon Allah su ne mafi ƙasƙanci. To shi Zaidu ɗan Arƙam sai ya ji wannan maganar. Fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbartuhu bidhalika, na je wurin annabi na ba annabi labarin haka. Fa arsala ila Abdullahi ibn Ubayy, sannan bai ce to a je a kira Abdullahi dan Ubayy dan Salul. Kun san akwai ɗan shi shi ma ko? Abdullahi bin Abdullahi bin Ubayy bin Salul. To ba shi ba, shi wannan mai imani ne, a shi baban nashi. Sai annabi ce a je a kira shi. Da aka kira shi fajtahada, sai ya zo sai ya dage ya iya ƙoƙarinsa ya mina wurin rantsuwa, ya yi rantsuwarsa ta ƙarshe. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. To shine shi ma fajtahada yaminahu ma fa'ala, cewa wannan abin da aka ce ya ce shi bai ce ba, ya rantse akan cewa bai ce ba. Kuma kun san dama su haka suke, sai su yi ƙarya kuma sun san cewa su yi rantsuwa bayan sun san cewa ƙarya suke yi. Faƙalu, sai mutane suka riƙa cewa kadhaba Zaidun Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ɗan Arqam ya je ya faɗa ma annabi labarin ƙarya, ya je ya faɗa ma annabi ƙarya, ashe abin da ya faɗa ma ba gaskiya ba ne. Fa waqa'a fi nafsi mimma qaluhu shiddatu, sai wani tsanani da kunci da damuwa sai ya ɗarsa a cikin zuciya na game da abin da suke faɗa na cewa na yi ƙarya. Abin sai ya dame shi.
To ana nan hatta anzalallahu ta'ala ala nabiyihi tasdiqi, har Allah ya saukar da gasgata ni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da aya: idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, har zuwa humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inus samawati wal ard walakinnal munafiqina. Magana farko kenan, kun ga an gasgata shi, an faɗi daidai. Sai magana ta biyu kuma, ya ƙuluna la raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu min al-adhal. Sai Allah ce walillahi al-izzatu wa rasulihi. Me yasa Allah bai ce wallahu huwal a'azzu ba? Idan aka ce Allah shine a'azzu, kamar ma an yadda cewa su ma suna da izzan kenan, amma Allah ya fi su izzan kenan. Sai aka ce walillahi al-izzatu, ai gaba ɗaya izza ma gawa take? Ga Allah take. Maganan suna da izza ma bata taso ba, balantana ma har su zama mene? A azu. To hikiman Qur'ani kenan. To sai Allah ya saukar da wannan aya, sai aka gaskata shi. Thumma da'ahumun nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama liyastaghfira lahum. Sai annabi ya kira munafukan, ku zo tun da dai kun yi munafurcin nan, maganar nan kun faɗe ta, to ku zo in nema muku gafara wa Ubangiji, ku zo in nema muku yafiya. Falawwaw ru'usahum, sai suka juyar da kawunansu, suka ƙi su zo a nema musu gafara, dan ba gafara suke so a yi musu ba. Shine wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbiruna. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Me hadisin ke nuna mana kenan?
Wanda fasikancin shi ya fito fili.
Wanda fasikancin shi ya fito fili, to in yayi mummunan abu ana iya zuwa a faɗa.
Bayyanar da aibin.
Kun san wanda muka karanta ranar nan, akwai wata gaba da muka zo kanta, an ta kawo misalai da yawa, wa minha wa minha wa minha wa minha. To wannan zai fada ciki ne, inda aje a gaya ma shugaba matsalar wani mabiyi. Na fata mun fahimta. To wannan zai fada can ne, zai fada ƙarƙashin wancan, da kuma inda ma kuka iya jefa shi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. Sai hadisin mu na ƙarshe. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qalat Hindu imra'atu Abi Sufyan. Hindu matar Abi Sufyan take cewa lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, take faɗa ma Annabi, inna Aba Sufyan, lalle Abu Sufyan. Wai wani Abu Sufyan kenan? Na'am, asalin Muawiya, Muawiya ko Sufyan baban wa kenan? Baban wancan Muawiya da ya nemi wa ne? Fatimatu bint Qais, baban shi kenan. Su dai sun shahara kenan wurin bayanin aure ko? Kuma kun san shi waye? Shine sarki a lokacin ko? Ga kuɗi, ga dukiya, wanda akan dukiyar shi ne aka yi yaƙin Badar, ko ba kan dukiyar shi ba ce? Amma kun ga tauri ne, tauri ne. Ta ce inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Ta ce Abu Sufyan mutum ne marowaci. Walaisa yu'tini ma yakfini, bai bani abin da yake isana wa waladi da 'ya'yana, illa ma akhadtu minhu, sai abin da na ɗauka daga gare shi, wa huwa la ya'lamu, ba tare da shi ya sani ba. Na? Babu ya ce abin ashe asali ya samu. Akwai ƙala, sai annabi ya ce mata, ta suna neman fatawa ne. Kun ga a nan wurin ta kawo ƙaran mijinta, ta faɗi halin da yake ciki. A nan wurin kuma in ba ta faɗi cewa mijinta ba ne, to ba za a samu amsar da ake nema ba, tunda ita za a ba shawara. Sai annabi ce haka ne? Eh, haka ne. To khudhi ma yakfiki wa waladaki bil ma'ruf.
To ki ɗauki gwargwadon abin da zai iya isanki da ke da 'ya'yanki, amma bil ma'ruf, a yi shi bisa kyautatawa, ma'ana a yi shi daidai daidai fa. Basic needs su ake magana. Ba kin ce a miki anko bai miki ba ki mai sane, wannan sat laifi ne. A asalin necessity da ake buƙata wanda da shi za a rayu bai yi. Loka ɗaya na shinkafa yake isan ki sai ya baku bai kai loka ɗaya ba, kuma buhun na ɗaki. Madadin ku ci da yara kuna ta zara ido kamar makwaɗaita, sai ki ƙara yanda zai ishe ku. To wannan ba laifi ba ne. Amma kuma wani abu na jin daɗi na morewa, a ɗauki kuɗi a je a siyo kaji, sai an jima ba haɗu ba, an daɗe ba haɗu ba, irin wayannan abubuwan ba shi ake magana ba. Sannan ƙarƙashin wannan malamai sun ta maganganu. Muhammad Salih ibn Uthaymin ya yi maganganu akan cewa ya halasta mace tana iya ɗauka a aljihun mijinta, tana iya buɗe jakarsa ta ɗauka, tana iya ɗauka a dukkan inda ya ajiye, amma ya zama an yi abin da yake wajibi bil ma'ruf. Sannan kuma shi karan kanshi sai an sa hikima. Kada ki je ki yi abin da kuma mijinki zai zo yana zargin ki. In zargi ya shigo cikin zama kuma irin wannan kuma aminci babu kenan. Ya ajiye kuɗi a aljihu ba lallai ya zama nashi ba. Ki je ki ɗauke ki kashe, kuma ya tambaya waye, kuma ki ce ke ba ke ba ce, ba shi ake nufi ba. Idan kai ɗin in ya gane za ka ce ni ne ga kuma yanda na yi. Ina fata mun fahimta. Ba ana koya miki rishin gaskiya ne ko yin sata da ha'inci ba. A ɗauka ki ƙara, in ya zo mun ƙara ya ishe mu. Amma kika ɗauki kuɗin mijinki a aljihun kika ɗauko hadisi nan kika dinga jan hadisi, to. Ko ɗan uwa kwanakin baya ya kawo fatawa irin wannan cewa wata mijinta ya ajiye kuɗi a mota, an je an ɗauke wasu daga cikin kuɗin. Ta ja wasu daloli, ta je ta canza su, amma kuma imani ya zo mata akan cewa to yanzu ya hukuncin haka. Kuma aka kafa mata hujja da wannan hadisin. Kuma ya tambayi wane ne, kuma bata ce ita ba ce. To kun ga za a haɗa fitina. Idan wani ya shiga motan za a zarge shi. In ya kai wanki za a zargi masu wanki. In ya kai ma makanike, duk inda motar ta je da wanda aka ɗauka aka ba lift, to an saka shi cikin zargi. Ita kuma ta canza kuma kuɗin suna account. To kun ga ashe ba lalura ba ce kenan. Inda abin gida ne ana ɗauka to ba zai ƙara wani lokaci ba, hidimar za a yi da shi. Kuma na wajibin al'amari. To sai an kula da abin da hikima. Amma muhallin shari shine ta kawo, ta zo neman fatawa ko kuma ta kawo ƙaran wanda yake zaluntarta, duka zai iya shiga ciki. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Za mu tsaya a nan saboda lokaci. Insha Allah ta'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah Ubangiji ya yafe mana. A yi haƙuri, ina jin tambayan mutum ɗaya zan iya. Kana zare min ido fa Malam Muktar fa. Mun ci lokaci da yawa, kar mu tsawaita da Allah, mu ɗauki ɗaya nan sai Malam Murtaza. Za ka yi? To shi kenan, ka zama na ƙarshe, an yi wuturi kenan. Ka ci alfarmar ɗauke-ɗauke.
Malam, Na'am, gaba ta shidda malam.
Na'am.
Inda malam yake cewa ƙarƙashin at-ta'rif. Inda malam ya kawo al-a'raj, al-a'raj wal a'ma wal akhwal.
Na'am.
Malam, idan ka duba, idan malam ya ɗauki guda ɗaya daga cikin su ma ya wadatar. Saboda it is the former that leads to the latter. To akwai wani hikima ne da ya sa malam ya ɗauke su guda uku ya kawo su kuma ya bambance su?
Akwai bambanci mana, kuma misali kawai yake kawowa. Ka ce wane?
Al'a'raj.
Al'adar shi ba gurgu ba ne? Gurgu ne shi, a ƙafa ne. Har muka kawo malam wane, malam wane, malam wane ko?
To na gane, na gane. Na ɗauka shi ne mai ciwon ido.
Yawwa. Al'amash shi ne ido, ahwal harari garke.
Al'a a'amash. Na'am.
Sai wanne?
Al'a'ma.
Shi kuma makaho ne, baya gani.
To ai kaga daga ciwon ido ne mutum yake.
Amma ba ɗaya ba ne ko? Wancan a ce mai ciwon idon nan, wataƙila yana zuwa wurin karatu, an lura kullum idon shi da kwantsa kamar ya tashi bacci. A ce ina ustazin nan?
Sai mai sa farin jallabiyan nan, mai yin rawanin nan, wani lokaci duk an yi an yi ba a gane ba, sai ce mai kwantsan awo shi kake nufi. To kaga sanda za ka ce mai yawan kwantsa kuma ka ce makaho, ai ba za a gane ba ko? To kowanne ajin shi daban. Mun gane ko? Kuma wani lokaci illan da kake gani kamar wai wata ne, wani ya zo neman aurenta, irin aka ce mata ke kake aure shi, wannan dan gurgun nan dingisawa fa yake kaza kaza, an gama sukan ta ce ta dingishin ma shi yake burge ta. To ba shi kenan ba? Shi dingishi ta ce ita ba abin da ke burge ta ma irin dingishin nan. To dingishi abu ne kuma da za a aibanta mai neman aure da shi? Abin da za ta iya gani da idonta ne, abin da ya ɓoyi shi ake tambayar ka. Maganar dingishin shi kuma ƙyale ta ta ga abinta da kanta. In dai kai ma ba kana ciki ba ne an kasa ka. Malam Murtaza.
Karamakallah, na san akwai hadisai da yawa da malam ya kawo su bai kawo su ba a nan.
Eh.
Ya kawo ne bisa misali.
Na'am.
Amma akwai hadisin da na ci karo da shi da na kasa kasa shi cikin waɗannan kasashen kashin.
Na'am.
Na ana zaune Annabi alaihi salam yake tambayar sahabbai, wani ya zo wucewa yake cewa me matsayin wannan abu na ya kuke ganin shi? Suka ce mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, in ya nemi aure za a bashi, in ya zo waje za a bashi waje ya zauna. Sai wani ya zo shi kuma aka san haka, suka ce ai wannan sai dai a yi haƙuri da shi. Ba da alamun dai ba kaya a jiki.
Eh.
So sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa wancan ɗin da kuka yaba kuna ganin babba ne, ga illarsa cewa ba shi da wata kima a wajen Allah.
Na'am.
Shi wannan da kuke kora shi ba ku kuna ganin ba kowa ba, shi kuma shine mai daraja a wajen Allah.
Eh.
Kaga shi wancan da suka siffanta da siffa mai kyau. Annabi alaihi salam da ya tashi magana akan shi, san da ya masa sai aibanta shi. To shi irin wannan ina za mu kasa?
Shi wannan na farko methodology ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wurin karantar da sahabbai. Na biyu, ba kawai haka nan kawai suka ɗauko maganar suna yi ba. Duk wanda Annabi kuma ya tambaye shi abu kuma dole ya faɗa mishi, kuma dole ya faɗa mai gaskiyan abin da ya sani. Ba wanda ya fi kowa kara a duniya sai Annabi. To in ya tambaye ka wane ya yake, to dole ka buɗe aiki akan ya yake. Ina fata mun fahimta. To wannan shine dalili tambayan su yayi me kuka sani akan wane, kuma dole su faɗi abin da suka sani, ko suna so ko ba sa so. To kaga wancan ya bambanta da mu yanzu ka zo kana tambayan mutanen kai me ka sani game da wane, kuma baka cikin wa'incan azuzuwan da aka ambata. Ba mu'amala za ka yi da shi kake so ka san wane ne ba, ba wani abu kawai hakan nan. To babu kyau. Na fata ka gane. Na'am. Albanawi anta al-akhir insha Allah.
Malam, a wannan hadisin na ƙarshe inda aka ce wa huwa la ya'lam ɗin, to na ga an sa question mark.
Eh.
So ita Hindin ne take tambaya ko manzo Allah ne ya tambaye ta bai sani ba? Shine ni ban gane fasara inda aka.
To kaga kai mai question mark ɗin kenan, ni ban da shi.
Yawwa, to na
Yanzu kai za mu tambaya. Me kawo question mark a naka?
Na ji yadda ka ce kamar ita ce ta ce ma manzo Allah.
Ita ce ta yi maganar. Eh.
To a nan namu.
Nan wurin abu biyu ne, ai abu duka mai sauƙi ne. Ko dai ya zama na cewa da ta ba Annabi labari illa ma akhadtu minhu wa huwa la ya'lam, a tawa nuskar kenan. A taka nuskar yanda za a yi taujihin shine sai ya zama illa ma akhadtu minhu a nan ta tsaya. Sai Annabi ya ce mata wa huwa la ya'lam, alhalin kuma shi bai sani ba. Mun fahimta ko? Amma abin da zai ƙara tabbatar da mara question mark ɗin shine yafi, to ina amsa da ya ce in tambayan ta yi wa huwa la ya'lam, shi bai sani ba, ai ya kamata ta ba da mene? Ta ba da amsa. To ina amsa?
Namu ne
Ina jin amsar tana jihunka. Dukan muhtamal zai iya zama an kaddara, ba ko ina ake faɗin amsar ba. Akwai abin da an tambaya amsan ansar mecece, eh ce ana iya shafa amsar, kawai Annabi ya bata amsa. Ya zo wurare da yawa cikin hadisi. Wannan ba wani bakon abu ba ne dan an yi tambayan ba a ce ga amsar ba. To duka biyun zai iya zama.
Allah ya sa mu dace. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين والمسلمات. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في بلدنا نيجيريا. اللهم لا تحرمنا من الأمن والأمانة. اللهم لا تحرمنا من الأمن والأمانة. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم اقض حوائجنا وقض حوائج الذين طلبوا الدعاء منا. اللهم اشفنا واشف أهلنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.